Ya yarda mu nisance ta. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da gaisuwar ta'aziyya. Muna jajanta ma 'yan ƙasa 'yan Nijar gaba ɗaya baki ɗayansu sakamakon al'amarin da ya faru a ranar Juma'ar da ta gabata a arewacin garin Tiliya, inda wasu miyagun ɗiya ɗauke da makamai suka harma motocin 'yan kasuwa, suka kashe wasu mutane guda huɗu, suka tai da sauran makiyaya da kuma bisashensu. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. Haka zalika muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da kuma 'yan uwa da amannan arziki gami da ɗiya da mataye na jami'an tsaro FDS kinmu da muka rasa sakamakon karan aikin da ya faru jiya Litinin a yankin Tammu da ke cikin gundumar Sayi cikin jihar Tillabéri ta Jamhuriyar Nijar. Al'amarin ya faru ne wajejen ƙarfe 11 na sahe tsakanin wani gari da ake ce ma Ila Fari da Jagore, inda wasu 'yan ta'adda da suka yi ikirarin cewa su suka aikata wannan aika-aika, 'yan JNIM da AQMI, da suka yi ma jami'an tsaron mu ƙofar rago, wanda wannan al'amari ya yi sanadiyar rasuwar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka guda 14. 11 suka ji rauni, daga cikinsu shidda ya ki tsananta, yayin da 21 suka yi ɓatan dabo, abin da ake ce ma porté disparu. Amma marmakin a jajanta ma ƙasa da 'yan ƙasa da 'yan uwa da amannan arzikin waɗannan jami'an tsaro FDS waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu domin kare iyauci da mutuncin wannan ƙasa tamu mai albarka, sai wai aka shiga wata ƙumbiya-ƙumbiya da manaƙisa kamar yadda aka saba tsawon shekara guda ana yi ma 'yan ƙasa ƙarya irin ta babu gaira babu dalili. Sai wai aka yi mursisi, aka yi ƙememe, aka yi ma sauran jami'an tsaro FDS ijiya akan cewa ai mutum guda ɗaya ne aka rasa, ƙwarori kuma suka jikkata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a 'yan ƙasa 'yan Nijar, kwarar kula da masu kayan sarki cewa da jami'an tsaro FDS, yau shekara guda da faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi ake ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya, inda aka hito aka yi kwanci kwancin kwana, aka sharara ma 'yan ƙasa ƙarya, wai aka ce musu tsaro da kwanciyar hankali sun taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, cin hanci da rashawa da handama da babakere sun yawaita, ana naɗa 'yan uwa da amannan arziki saman madafun iko. Muna kwaɗi muna ƙara, abu na farko da Allah ya haramta ma kanshi da kanshi shine zalunci, kuma sa'an nan ya yi hannunka mai sanda zuwa ga dukkan halittun shi akan su nisanta kansu da abin da ake kira da suna zalunci. Yau ta bayyana ga hili cewa ƙarya ta ƙare ma baddari. Cewar da aka yi ma 'yan ƙasa an zo a ka zaman lahiya da tsaro da kwanciyar hankali, yau dai walakanci na duniya babu wanda ba a gwada ma wagga ƙasa tamu mai albarka ba da kuma al'ummarta. Tozarci da walakanci gami da renin wayo babu wanda ba a yi ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Kalada ba a son ana hitawa ana kuɗi, yanzu ta kai inda uwayen ɗiya sun fara gunguni suna ƙarawa, wasu ma har sun fara hita daga cikin hayyacinsu. Uba ko uwa suna zama na kwaram, sai a yi ma waya a ce ai ɗanka ya riga mu gidan gaskiya. Nan kuma a gefe guda sai a yi kwanci kwancin kwana a sharara ma 'yan ƙasa ƙarya, a kwatanta musu kamar ba a yi komi ba. Yaushe za a cewa jama'a ƙasa wadda ake ikirarin cewa kashi 99 cikin 100 musulmi ne, amma jama'a ana ji ana gani ana kuma saurare an ɗarme ma ƙarya gindi? Shin wai mun mance cewa gobe kiyama gaban Allah babu wanda za ya amsa tambayoyi a madadinmu? Shi wanda za ya zauwa ya ce mu zo mu bi shi cikin hanya ta ƙarya wadda yake an san ƙarya ce. Ina unhwanin soyayyar da za ka nuna ma mutumin da ya ɗarme ma ƙarya gindi? Saboda Allah da Annabi, jama'a, ina hankalin mu ya shiga? Yanzu sai a hito ana kwatanta ma mutane wai ana son ƙasa. Ina son ƙasa yake, jama'a, da ƙarya? Yau abu ya ƙici ya ƙi canyewa jama'a. Kullu wace sahiya hannuwa bisa gaba muna zaman ɗarɗar, sai mu jina an ce an kashe mana jami'an tsaro FDS, an kwashe kayan aiki, abin kuma baya da niyyar dakatawa. Kuma jama'a an sa ido ana kallon waɗanga mutane 16 angulu da kan shamuwa. Sai kuma mayagurbin 'yan siyasa masu kwalluwa da zuciyoyin ƙarfe da suka ingiza su suka aikata wannan aika-aika. An yi abin Amma kuma ya sha musu kai, saboda ba gaba ba baya. Yau duk wanda ya binciki zuciyar babban dogarin kwa da shugaban ƙasa da aka sani da suna Cani, wallahi ya yi da na sani. Girman kai ne irin na banza da wofi ya hana mai ya jayo da baya. Ba shi wa a ce ƙasa kamar Nijar, jama'a fi sabilillahi, ana kallon abu gashi, ba mu san inda za ya kai mu ba, ba mu san inda za ya tsayawa ba. Amma kuma kowa ya kama bakin shi an yi shiru. Wai sai mutum kana ganin tun da kai abin bai zo cikin gidanku ba, ko kuma kai tun da abin bai shahe ka ba, in kai ma'aikaci ne tun da kana ɗauka albashinka, a'a, kai ba ruwanka, kenan in ji ta wuce kanka, kai ba abin da ya sha maka kai. In kai jami'in tsaro FDS ne, a'a, shikenan, sai a yi ta gama kai da kai ana cin amanar ƙasa. Kai da aka gama baki da kai aka ci amanar ƙasa, Allah na ganin ka ya kuma san ka. Kuma gakka hidda tamanin cewa abin harkar duniya yau gare ka ne, gobe ga ɗan uwanka. Ba abin mamaki ba ne kai abin ya zo gare ka da ɓoye. Ba a son a kwatanta, a'a, wance mijinta ya rasu, ko kuma yara ubansu ya rasu. To wanga abu in ba a fito aka taka mai birki ba, da ɗaiɗai da ɗaiɗai sai fa ya shahi kowa. Ku ba ku gani mutanen ga ido liƙe ba abin da ya sha musu kai. Nan shekaran jiya suka yi taron su na kumiya wanda suka fito suka zagi al'ummomi, amma wai mutane aka ci gaba da taɓa musu, wai ana kwatanta cewa wai su sun yi wani abu, wai Confederation AES. Har wai a ce mutane cikin ƙasar mu ta Niger su ji daɗi su yi murna sakamakon karan aikin da aka yi cikin ƙasar Mali a garin Kidal, wai an yi libérer Kidal, ko kuma a'a, an yi ma wasu al'ummomi cikin Kidal kisan kiyashi. Al'ummomin da aka kora cikin ma'aikwarsu ta Kidal, ana wai kwatanta su kamar da 'yan ta'adda, terrorist, alhali su rebelle ne, ca suka yi a'a, su tawaye ce. Abin da ake musu na rashin adalci ne abu su yarda da shi ba. Amma kadiba dan karambani, Cani da Tumba da sauran kwambagani suka hito wai hadda wai jin daɗi, ils se félicitent, wai an yi libérer Kidal da dai sauransu. To ku sauran al'ummomi na cikin wagga ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, ai kuna da 'yan uwa Kidal, kuna da 'yan uwa Mali, amma kuma kuna nan ido liƙe, wai kuna yabo kuna taɓawa. To fa baɗan da ya kashe sarki wallahi baya barin Buhari. Malamai magada annaba, sarakuna uwayen al'umma da sauran lattija na ƙasa, a hito a taka ma waɗanga mutane birki, a gaya musu gaskiya. Dan billahi lazi la ilaha illa hu, wanga abu da suka yi wallahi baya aihuwar ɗa da ido. Ku diba lattijo mai shekara sama da 80, sarkin Barnuwa can wajen ƙauyen Tasker na 'yan asalin ƙabilar Tubawa Teda, an kama shi, an kama ɗiyan shi biyu. Yanzu ana nan ana farautar wani jikan shi, yayi ɓatan dabo, ba mu san laifin da ake zargin su ba. Sa'an nan kuma mutane 'yan uwansu ana nan ana musu ɗoki ɗaiɗaikin jihar Damagaram da kuma Bilma. Shin wanga abu da ake yi ya dace da ƙasa makamanciyar jamhuriyar Nijar, wadda aka ce ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, mun yi arme, mun aihu, muna da tabbastaka, muna da musulunci? Yanzu wanga abu kuna ganin in aka ci gaba da shi, jama'a, za a yi aihuwar ɗa da ido? Wai bokaye suna muku ƙarya, suna ƙarawa, suna aza ku bisa makamaniyar taguwa. Saboda Allah, in akwai hankali gami da tunani, kakin boka shi maka ƙarya, ka tambaya ina kakan shi, ya iya wani abu bai tado shi ba. Wanga al'amari na 26 wanda ya kitsa shi, Ubangiji Allah ya tona mai asiri da ranar ƙiri-ƙiri, 'yan Nijar su gan shi, su san shi, su gane shi, kuma Allah ya hukumta shi tun nan duniya kakin gobe kiyama ya je iske azaba Allah. Ana tariyar ku, ana muku hannunku mai sanda, marmakin ku komo ku yi nadama, ku yi kanku karatun ta natsu. A'a, ku ƙara dulmiya kuke. To ku san da sanin cewa magana Annabi rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wallahi gaskiya ce. To shi ya ce hituna kwana take, wanda ya tada ta Allah ya la'ance shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.